Hali na yaƙi ne, ba ta da dama ta ce ta hana hajal wannan wanda baya da teku ya huce da kayan shi. Suka taka wannan kundin tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda Benin kin ta sa hannu, Niger ta sa hannu. Suka taka shi, kuma ina ganin laihin China. A
Tun daga slavery, tun daga esclavage har ka zo yau, yanda baƙaƙen hwata aka ci gaba da azabtar da su, kuma hal a yau hal a gobe baƙaƙen fata su ne ƙasƙantattu a duniya. Saboda mi? Wani lokaci da sakaki namu, wani lokaci kuma babu laihinmu, kamar yanda na nuna muku cewa lokacin da aka yi esclavage kin nan ko slavery, akwai haɗin kan waɗansu baƙaƙen, aka ɗauki baƙaƙen aka kai su suka yi wannan bauta. To mun yi magana a game da bauta, shine ake ce ma esclavage ko kuma slavery. To wannan bauta, Afirka sun yi bauta kusan kala biyu. Akwai bauta wadda suka yi ta Larabawa, wadda ita ce esclavage arabo musulman, kuma da esclavage wadda suka yi occidental wannan donka kenan kun gani. To wannan shine ɓangare guda biyu na irin yanayi na bauta da su 'yan Afirka suka yi. To tun daga esclavage muka yi bayani a game da esclavage, muka zo muka yi bayani a game da colonisation, comment donc les pays africains ont été colonisés, et muka yi zance a game da conférence de Berlin de 1884 à 1885 qui a duré un an. Shine muka yi magana kenan a game da wannan the Berlin Conferences wadda aka yi ta kama wadda ta yi shekara guda, ita ce wadda aka yi abin ne aka yi ta 1884 da 1885, 1884 kuma da 1885. Ita ce wani zaman taro da aka yi wanda ake ce ma gashi da suna wani taro na Berlin. Berlin a Germany, a ƙasar Germany aka yi wannan taro. Wannan duka na muku wai kamar waɗanda ma suke bibiya kamar don su san tuni an yi wannan abin a gaba. Idan ka a yi maimai kenan ku koma baya cikin program na Afirka Mu Farka, duka za ku ji waɗannan bayanai da na yi. Muka yi magana a game da yaƙin duniya na farko, a game da yaƙin duniya na biyu, a game da yadda aka ƙirƙiro Isra'ila da ita da Saudi Arabia, duka na muku wannan bayani, kuma cewa wannan mulkin mallaka da aka yi ba baƙaƙe kaɗai aka ma shi ba, amma Larabawa, amma Nasaru. Amerika kanta an mata mulkin mallaka, Ingila ta mata mulkin mallaka, China an mata mulkin mallaka, China har Japan ma ta mata mulkin mallaka, Koriya ita ma an mata mulkin mallaka. Duk waɗannan ƙasashe da kuka gani yawancinsu har na Nasaru an musu mulkin mallaka. Kun gani? To, ko a nan Amerika akwai ƙasashen a cikin Amerika ma wanda Faranshi ta musu mulkin mallaka. Yanzu in ka ɗauka su Louisiana kin nan, Louisiana kin nan ai colonie française ce. Don ka dukansu akwai su nan. Akwai Virginie, waɗannan duka su wani Caroline du Nord, yawancinsu duka akwai inda Faransai ma sun yi mulkin mallaka a nan Amurka da su da Ingila. Kun gani? Daga baya Faranshi ta saida ma Amurka waɗansu ƙasashe nata wanda ta ma mulkin mallaka. Kun gani? A cikin Canada ma kun gani Faranshi ta yi mulkin mallaka a cikin wasu ƙasashe na Canada, kuma hallo Ingila ta yi mulkin mallaka a cikin ƙasashen Canada. Kun gani? To wannan duka ƙasashe sun ƙwaci incin kansu da ƙarfi, suka ƙwaci incin kansu. Abin da ya sa baka iya fashin baƙi na siyasa sai ka san tarihi. In kana so ka kasance ƙwararre a game da fashin baƙi na siyasa sai ka san tarihi na duniya gaba ɗaya. Duk wannan yaƙe-yaƙe da aka yi na duniya sai ka san su. In ka san su to za ka gane abin da yake faruwa a yau. Yawanci tun daga yaƙin duniya na farko, na biyu, yanzu da yaƙin duniya na uku ne muke fuskanta, Allah kiyaye. Shi yasa kaga yanzu kowaɗanne ƙasashen waɗannan super power kinan suna ta neman alliance alliance, kowa iya neman allié allié. Yanzu ba kun gani ba satin da ya huce Sergei Lavrov ya tafi Afirka? Wannan tahiyar da ya ai duka iya neman abakai ne wanda ya san yaƙi iya tunkarowa. Yaƙin duniya na uku ne ake shirye-shiryen shi, kamar yadda na gaya muku, yanda mu ba san yaƙin ba muke, mu abin da yake a zahiri ne muke gani muke muku fashin baki. C'est-à-dire nous, on ne fait que analyser les faits et ce qui se passe au monde. Mais beaucoup de nos soi-disant intellectuels, jusqu'à présent, ils n'arrivent pas à comprendre l'enjeu géopolitique qui est en train de se passer en Afrique. Tu vas voir des gens, yau suna neman sai an maido musu démocratie a Niger, sai an ka démocratie, waɗanda suna condamner kin abin ne ya
CNSP a game da wannan situation, la crise donc gashi da suna Nigero Beninoise kin nan da ake a donc wannan bras de fer kin entre le Benin et le Niger. Suna condamné kin a CNSP, a sun yi tsaurin ra'ayi, sun yi waye. To wannan magana za mu yi a yau. Wannan magana za mu yi a yau, insha Allahu. To kamar yadda na ce muku, Amurka kanta an mata mulkin mallaka, Ingila ta mata mulkin mallaka da waɗannan ƙasashe da na zano muku. Saboda ba za ka iya fashin baƙin siyasa ba, musamman ko ka je an baka digiri, an ce maka kai dakuta ne a bisa kan political science ko international relation, kuma baka san history ba, to banza ne, za a baka kwalin banza ne, ba za ka taɓa ba iya fashin baki na wata siyasa ta duniya. Sai ka bi waɗannan ababe ka san su. Saboda wani événement guda iya iya canza yanayin siyasar duniya. Yanzu ba ga yaƙin Ukraine ba, ana cikin yaƙin Ukraine a lokacin ba ana coronavirus ba. Coronavirus ai daman tun can baya, waɗanda ba wannan kafa ta Hausar mu TV, akwai kafafe da nake fashin baki. Tun da coronavirus ta fito na gaya muku, na ce muku ƙarya ce, tsari ne. Ana so a sake yanayi na duniya ne, wani new world order ne ake so a kawo. Kamar yanda tun zamanin lokacin nan George Bush Oban ya ce za su ƙirƙira wata sabuwar duniya, shine abin da ake ce ma le nouvel ordre mondial, shine new world order. To wannan da suka gani abubuwan Rasha ta fara ƙarfi da China, sai suka ƙirƙiro coronavirus. Wanda coronavirus na yi wannan na musamman fashin baki a waɗansu kafafe waɗanda waɗansu suke bibiya ta. Abin da muka faɗi shi ya faru. Na ce musu ƙarya ce, ga abin da ake so, yanayin duniya ne aka so a sake, aka so tunda dolar za ta faɗi, aka so a mai da kuɗi na electronics, daga nan aka huɗu wani bitcoins da wani wane ne kaza kaza, aka yi digital money da sauransu, daga nan za a sace ma waɗanda ba su da ƙarfi kuɗaɗensu. Har Najeriya ta koma ita ma ta yi wani digital naira, waɗansu Central Africa su ma suka tahi bitcoins wane ne waye, duka wannan scam ne, duk wannan yanda za su yi su sace muku kuɗaɗe ne, yanda suke utilize kin bankin duniya da sauran su sace muku kuɗaɗe. Wannan bari mu bar wannan fagagin, insha Allah wani lokaci zan zo nan. Wannan shi ma wasu maganganu ne. To America, Ingila ta mata mulkin mallaka, wanda ya kwato musu incin kai soji ne, ba dan demokradiyya ba ne, shine General George Washington. George Washington shine wanda ya je yayi libérer kin Amurka daga hannun Ingila. Suka kori sojojin Ingila, da akwai sojojin Ingila sun sansani a Amurka, aka kore su. To America ta kori sojojin Ingila, amma yanzu ita America a duniya tana da wajen kusan more than 800 military base. America yanzu a faɗin duniya tana da wajen 820 et quelques bases militaires au monde. Babu yawanci duk inda ka sani Amurka bata da. To saboda su kasance sun yi controlling duniya. To yanzu abin iya nan iya sakewa, tana sake zani. A can da monde ne wanda muke vivre unipolaire, yanzu kuma hallo on tend vers un monde multipolaire. To kenan les situations ne sont pas les mêmes comme avant, c'est-à-dire les années 60, parce que na ji akwai waɗansu fashin baki da na ta gani waɗanda ake cewa wannan al'amari na Benin da Niger ya kamata a zo a sasanta kamar zamanin Jori yadda aka sasanta, kamar zamanin Tanja yadda aka sasanta. To a bisa kan fashin baki na siyasa, wani événement guda iya iya changer kin donne kin duk wani abin da ka sani na fashin baki na analyse géopolitique. Bai wani événement, wannan guerre ta Ukraine za ta sake yanayi duka na siyasa ta duniya, ta sake ma. Coronavirus ta sake yanayi duka na siyasa ta duniya. Coronavirus ai manufar da aka so ba a cin mata ba. Ana cikin wannan sai guerre kin Ukraine ta barke, daga nan aka mance coronavirus, aka ce ku hudda mask. Abinda da wuri dama muka ce muku ƙarya ce. Ni mask ban taɓa ba sata dan na san ƙarya ce. Duk abin da suka yi suka ɗaɗɗora abubuwan nan da yawa daga nan muka gaya musu. Wayansu abubuwa mu sai mun hango mun fasa ma mutane baki, sai an yi shekara 2 3 su ce kai wani ashe haka ne abin. To Allah ya ƙara haskaka zukatanmu a bisa kan abin da muke hango ma mutane. To yanzu za mu dawo a game da dambarwa da take faruwa tsakanin Niger da ita da Benin. Tun karan farko da aka yi zance na bututu mi na gaya muku. Waɗanda suke bibiya ta, ku koma cikin Hausar mu TV, maganganu na suna nan a Hausar mu TV. Waɗanda ma abin da na faɗi a jiya ko shekaran jiya ko abin ne nan dai da 'yan watanni a nan Hausar mu TV, waɗansu kuma saura suna bisa kan Kibla FM tun da aka yi kudeta na Niger har zuwa yanzu. Duk wanda yake so ya ga fashin baki na ya tafi Kibla FM.
A can Kibla FM, tare da Fuad Umar mai Kibla FM. Don ya yi ta gayyata ta bisa kan waɗansu program na fashin baki da na yi a game da siyasa ta Niger, a wannan a game da kudeta na Niger, ko kuma a lokacin nan ma na Mali da Burkina Faso da sauransu, duka na yi kafin ma na Niger ya zo. Kafin na Niger ya zo ma mutane muka ce musu Niger ma za a yi insha Allah, duk nan da ɗan lokaci ne, tunda suka ce a waye waye wani suka shikenan kawai da aka yi wannan daram suka ce eh ashe ya na ce a mu ba wani wannan ba ne, ba tsahi ba ne, ba sihiri ba ne, haka Allah ya so abin. To dan haka yanzu mu zo bisa kan wannan magana ta Benin. Na gaya muku yaƙi ne ake so a yi tsakanin Benin da Niger, kuma ba Benin ba ce. Na ce muku y a une main cachée derrière tout ça. C'est la France qui est en train de pousser donc le Bénin pour provoquer le Niger, pour que la France entre en guerre donc contre le Niger, parce qu'on les a chassés et ils vont pas croiser leurs bras comme ça. Da su da Amurka da aka kora, ba haka ba za su kawai su nannaɗe hannunsu su yi shiru su kalle mu. Ba za su taɓa bayar da mu mun san su, mun san sharrin su, mun san irin ababen su. To don haka mu iyaka waɗansu abubuwa a dunkule muke jehuwa muku, waɗanda suke ganewa irin analyse mu za su gane abin da muke nihi. Akwai ababen da on va pas se permettre donc vraiment sur la toile comme ça, donc jeter quelque chose à l'air comme ça là. Non, non, Benin da Niger kuma ba Benin bace. Na ce muku y a une main cachée derrière tout ça. C'est la France qui est en train de pousser donc les Bénin pour provoquer le Niger, pour que la France entre en guerre donc contre le Niger, parce que on les a chassés et ils vont pas croiser leurs bras comme ça. Da su da Amurka da aka kora, ba haka ba za su kawai su nannaɗe hannunsu su yi shiru su kalle mu. Ba za su taɓa bayar da mu mun san su, mun san sharrin su, mun san irin ababen su. To don haka mu iyaka waɗansu abubuwa a dunkule muke jehuwa muku, waɗanda suke ganewa irin analyse mu za su gane abin da muke nihi. Akwai ababen da on va pas se permettre donc vraiment sur la toile comme ça, donc jeter quelque chose à l'air comme ça là. Non, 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 non. Voilà. Nous, tout ce qu'on fait ici, on est en train de conseiller les CNSP et l'AES, voilà, pour aller de l'avant et vraiment don su kiyaye waɗansu ababe kwa. To Allah ya kama mu. Wannan dambarwa tsakanin Benin da ita da Niger, tun karan farko na gaya muku ga waɗanda suka turo Benin. Benin ko kurɓi da zahi ta sha, na ce muku Benin ba za ta taɓa takulan Niger. Tunda France, tunda aka yi kudeta na Niger, uranium kin nan nasu iya nan a dankame a Arlit. Sun hudda uranium kinsu, uranium ya gaza huta. Ya za a yi ya huta? Uranium kinsu ta ga Benin yake huta. Benin an rihe boda. Yanzu la France et les États-Unis et beaucoup de pays européens, ils traversent vraiment une crise énergétique. To, crise énergétique tun guerre kin Ukraine, kamar yadda na ce muku, tun lokacin da aka je aka fasa wannan bututu wanda yake na gas, wanda yake bi ta cikin ruwa. Wannan bututu na Rasha ne wanda yake huciya ta ga Alman, ta ga Germany. In ya so Germany he ta ba Europe gas. To a lokacin da aka fara yaƙi na Ukraine, daga cikin makiya Putin, wanda Putin shi da kanshi a lokacin nan akwai wani ɗan jarida na nan ƙasar mu nan America wanda ake ce ma gashi da suna Sean Hannity. Diyan da suke Amurka sun san wanda nake hodi, sun san wannan ɗan jarida, ƙwararren ɗan jarida ne, Fox News yake. To Sean Hannity ya tashi daga nan ga America ya tahi can Rasha. Putin sai yake tambaye shi, ya ce ka san wanda suka fasa wannan bututun? Ka gaya mini suwa suka fasa. Sai shi Sean Hannity ya ce a ban sani ba. Yace ai ka sani duk wanda suka fasa shi, su wanda za su amfana da fasashin su ne za su fasa shi, kuma waɗanda za su fasa shi su ne waɗanda suke so su gani na gurhwana. Su wane ne a duniya suke yakata suke so su gana gurhwana? Kamar iya mishi indirect ne, iya cewa to ka gani. Ya ce sai ka bani amsa. Journalist kin sai ya sauter kin question kin, tunda akwai question in an maka question piège, in baka iya ba da i sauter kin ta kawai, ko kai divertir kin shi wanda yake maka question kin. Kwararre abu sakan kamar in fashin baki ma in an ka maka wa'ansu abubuwa, kewaye su. To yawanci irin nos dirigeants souvent za ka ga suna faɗawa kawai daga sun zo gaban kamera, journalist ya dan dora musu wasu abubuwa, sai su ce a kawai ƙasar su ma ai babu wani amfanin da uranium yake ma ƙasar su. Sai kaga suna ta faɗin haka, suna ga ma yan journalist, wani ɗan Faransa ya zo ya tsaya ya sa su gaba, ya monsieur le président, waye waye, sai kai sun ta sako ta kawai. To wannan al'amari tunda an rihe robinet na gashi da suna uranium, kuma yanzu France ta shiga halin ha'ula'i a game da energy. Energy kuɗin yanzu electricity a France ya tashi. Sun shiga halin ya iya su.
Mu ma a nan wannan kudeta kin na Niger ya shahe mu. A nan électricité da tsada muke biyan ta. Wallahi da tsada muke biyan électricité. Na akwai wanda électricité da électricité he kai kamar bill kin da zaka biya bai huce wani kamar ka biya 200, 300 dollars. A yanzu akwai wanda suke biyan 700 dollars, 500 dollars, 400 dollars, 300 shine zaka gani a zo wani 200 kaɗan kaɗan. To ina mutum zai shiga? Électricité tsada take ko a nan America, wallahi électricité tsada take. In kana da babban gida, to yanzu in a cikin zafi ne ka sha AC, ka sha waye, in cikin sanyi ne za ka sha heat. Tsada électricité take. Duka a nan muna kuka na électricité sakamakon wannan kudeta na Niger. Kuma kar ku ƙara, kar ku rage. Niger da ake so a mata yaƙi ba don komai ba ne saboda uranium. Niger a cikin classement sun sa ta quatrième, ƙarya ce. Niger ta hai quatrième a game da wannan uranium a duniya. In ka hudda Kazakhstan, ƙarshen ta sai Niger ita ce ta biyu a game da uranium kin wannan. Kun gane? Saboda ɓoye mu ake, tunda mu an ɗauke mu jahilai, an ɗauke mu waɗansu dabbobi baƙaƙen mutane. Sai a kwatanta muku abun ku kai kamar ma ba a so, kai wannan kai banza ne, me zan yi da shi? Kamar za ka ma yaro wayo kwa, kamar yaro in za ka mashi wayo ko wani biskiti ne a hannun shi, sai ka ce kai wannan biskitin ai tutu ma faɗa cikin shi, sai ya yadda shi. To haka ne Turawa suke mu. Tunda ya kai har shugaban kasa ya zo aka tambaye shi, journalist ya tambaye shi a game da uranium da wani mi kaza kaza, ya ce a ai c'est par pitié ma la France achète notre uranium. Ça, c'est un président de la République qui est vraiment en mon Dieu visuel ya faɗi wannan abin. Ko ba haka ba? To yanzu saboda wannan uranium kin ne kuma Faranshi da wannan mutanen mu suke so su je su kai hari. Saboda uranium ne kuma aka kawo ake mu sharrin cewa za mu saida ma Iran kaza kaza kaza, uranium kaza kaza, ana neman justification wanda za a kai mu hari. To ɗan sai na ka ku haɗa cikin wannan abin. Haraka ta wani mi na wani za a saida ma Iran, za a yi wani mi, a'a. Wannan duka hanyar da za a nema ne, ai an yi shi tun zamanin lokacin da suka kai ma Saddam Hussein hari, na cewa Saddam Hussein iya sayan uranium a Niger. Colin Powell ya zo a nan Nations Unies da wani dan wannan kinshi, dan butai kinshi da wani mi, ya ce da wani dan gari ne a ciki da sauran, sai ce ai gashi wannan shine abin da yake so je fabriquer kin bomb, kuma ya tafi Niger ne, Niger ta saida mishi uranium. Ƙarya, sai da Niger suka zo suka yi démentir kin wannan abin. Vous voyez? Kuma kamata mu yi poursuivre kin su ma. Kuma wannan le plein droit, mais a yanzu wannan fagagin kan mu shige shi, bari mu bar wannan maganar. To yanzu Amurka da Horanshi suna traverser kin crise énergétique saboda sakamakon wannan uranium da aka yi stocké iya can aje. To yanzu Faransai sun fara gasuwa a can, sai suka fara tsunkon Patrice Talon daga baya. Na ce muku ayya in men caché derrière tout ça. Patrice Talon, ah, shi kadai, ah, elle va même pas oser, même dans un rêve, ah, de provoquer le Niger. Parce que le Niger, c'est pas à comparer avec le Bénin. Le Bénin, c'est un petit pays qui ne dépasse pas Tillabéri. Par comment Patrice Talon peut entrer en guerre avec le Niger? Il ne peut pas. Hein? Si c'est pas qu'il y a vraiment une force derrière lui. Eh, shine in ka ji makaho ya ce a zo a yi wasan jihuwa, to ya tara diya a gaban shi. Don haka, bodal wannan buɗe ta babban hatsari ne. Waɗanda a kowane lokaci a cikin in dama ta ba da, cikin waɗanda muke tare da su ko cikin kafafen da nake fashin baki, waɗansu suna ɓata rai, wane kai ka kasance hardliner ne, kai mai tsatsauran ra'ayi ne, kai radical ne, kawai ku komi he ku ce kaza kaza kaza. Mu wallahi muna jin tausayin ƙasashenmu ne. Mu ba a ƙasar ba muke a yau, in wani abu ya samu ƙasar mu amma ya shahe mu. Ku diba ku ga yadda ake gudun hijira fa, ku diba ku ga Sudan yadda take, ku diba ku ga Siri yadda take, ku diba ku ga Iraq yadda take, shekara da shekaru da aka ragargaza ƙasar wannan. Kuna tsammani dan ba mu san ba menene yaƙi fa? Sojojin wannan sun yi ku sanin bala'in yaƙi. Su sun karanta wannan, amma ba sa fatan ya zo musu ƙasarsu. Suka tashi, sojojin nan sun yi ku tashin hankali, waɗanda suke nan ko daga 'yan farar hula ko daga 'yan siyasa da suke guerre politique, suna nema sai an zo waye, a zo zancen a yi zaɓe ko a yi wani wane ne ko a ba da kalanda ko a yi wani wane ne ko a zo. Na ce Forum National wannan da aka ce ma za a yi, le Forum National Inclusif kin nan da za a yi, na ce il faut même arrêter ça pour l'instant. C'est pas le moment. Vous voyez ce qui se passe au Mali maintenant. Maintenant, il y a même un gouvernement parallèle qui a été créé en France. Un gouvernement en exil.
Nous aussi, on a un gouvernement en exil, non? Il y a les Ouhoumoudou, il y a les Hassoumi Massaoudou, il y a les autres, wa'ansu 'yan députés su da 'yan ministrorin su da duka suna can gudun hijira, kuma suna can suna makalkashiya. A yanzu hakan ga akwai waɗanda daga cikin plateau kin nasu na Faransa da sauransu, daga ciki akwai wani journaliste da na kawo muku kwanan can da na muku fashin bakin shi, wani journaliste shi ma il est très dangereux. Ya fara da aka ce l'ancien président ou bien le président déchu, ya ce non, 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 actuellement même c'est lui qui est le président. Donc lui, il ne reconnaît pas Tiani comme président. Vous voyez? Et c'est un expert du Sahel, un expert et un Nigérien de plus. Hein? Voilà, c'est honteux. Hein? Yanda ban ma kishin kanmu, ban ma kishin ƙasarmu. Wai ka zo kai cikin nasaru, wai kai ka zama nasara. Ba za ka taɓa zama nasara, kuma nasara ba zai, in kai manahuki ne, ba zai taɓa ganin kimar kama. Ya san kai manahuki ne, il va t'utiliser, daga baya il va t'abattre. Haka ne George Bush ya ce. Ya ce patriotism, ya ce mu abin kima ne a gare mu, mu Amurkawa. Ya ce amma ya ce abin da mu muke ma wa'ancan ƙasashe waɗanda muke zuwa mu mamaye, ya ce muna utiliser kin, ya ce na cikin su ne, ya ce mu yi amfani da su mu cimma gurin buƙatar mu, lokacin da muka kare cimma gurin buƙatar mu, daga ƙarshe ma mu kashe su, kamar yadda suka ma Saddam. Ya suka ma Saddam. Saddam sun yi utiliser kin shi ne contre donc l'Iran, ya tafi pour détruire l'Iran, mais les Iraniens, ils ont été résilients et c'est des gens qui sont courageux, hein. Sai da suka yi yaƙi tsawon shekara 8, shekara 8 aka gwabza. Saudi Arabia da Amurka da sauran ƙasashe suka kama ma Iraq, suka kama ma Saddam dan a zo a tarwatsa Iran. Iran da ƙarhin Allah, Iran ba su tarwatsa ta ba, saboda révolution suka tashi a lokacin nan Ayatollah Khomeini. Révolution, haɗin kai. Yau in muka haɗa kanmu Niger, duk ƙasashen nan na duniya wallahi ba yanda za su yi da mu sai sun bar mu a yanda muke. Ba shi bai sa nake baku misali na révolution na Iran. Ku je ku diba a bisa kan fashin baki da ne a game da lokacin da president kin Iran Ibrahim Ra'isi ya rasu a cikin crash kin nan na avion da yi. Ku je ku diba fashin bakin da ne a cikin wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ku je akwai shi, na ɗan yi bayanai. Yanzu bari in dawo magana Benin, lokaci iya ta gudu, ina da maganganu da dama. Kun san yadda al'amarin na yake. To Benin da Niger, na gaya muku daman faɗa ne ake so a yi tsakanin Benin da Niger. Tun lokacin da aka ce a buɗe wannan bututukin nan, suka ce wai ba za su bar ba bututu ya huce sai an buɗe boda. Alhalin sun taka duk wata doka, sun taka doka ta yarjejeniya da suka yi tsakanin Benin da Niger da ita da China. Tunda c'est un contrat tripartite, c'est entre trois pays, la Chine, le Niger et puis le Bénin. Voilà. Et le Bénin a signé. Hein? On s'est mis d'accord sur ça. Duka wannan processus kin da protocol kin da za a yi, Benin ta amince, ta sa hannu. Kuma na muku zance na ƙasa wadda ba ta da gaba da teku, a wanda ya zo a bisa kan droit international na un pays gashi da suna sans littoral, c'est-à-dire un pays qui n'a pas accès à la mer, wanda inci ne na a ba wannan ƙasa ta huce da hajarta ta bi teku. A yau da Ukraine da Rasha ana faɗa, amma hali yanzu wannan mai na Rasha iya shiga Ukraine, kuma Ukraine ita ma mai kinta ko gas kinta ko hajarta tana shiga Rasha, suna hada-hada ta wannan abu na bututun wannan, babu abin da ya faru a gare su. To kun gani? To wannan shine yake gwada saboda su sun bi wannan doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya wadda Benin ta sa hannu, Niger ta sa hannu a game da wannan doka wadda take an sa ta ne bisa kan tsari ne na inci na transit na ƙasa da ƙasa, musamman ƙasa wadda ba ta da gaba da teku, un pays enclavé, wanda iya da droit shi kuma ya huce da hajar shi a cikin ƙasa wadda take da teku, wanda kuma wannan ƙasar ko da a hali na yaƙi ne ba ta da dama ta ce ta hana hajal wannan wanda baya da teku ya huce da kayan shi. Suka taka wannan kundin tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda Benin kin ta sa hannu, Niger ta sa hannu, suka taka shi. Kuma ina ganin laihin China a cikin wannan al'amari. China ma suna gashi da suna mana huce a ciki. China, abin da ya sa muke tafiya da su a yau, mun riƙe amana ta Baba Tanja, wanda Baba Tanja ya ce daga kun gansu kun san su. Eh, ya ce dan haka wannan da su za mu yi aiki. Duk in ka ga wani wanda ba masu waɗannan kankanin idan ba ne, ya ce to ba namu ba ne. Haka Baba Tanja ce. To amana Tanja ce muka riƙe, ku musu rappeler. Kun san kullun shi surtout Bature da sauransu iya san tarihi da sauransu. Ku kwatanta musu.
'Yan CNSP, mun riƙe amanar Tanja na za mu tafi da ku, kuma muna tafiyar wannan da ku saboda kowa ya amfana, ba kamar yadda kuka saba ba ne da wa'ancan 'yan siyasa. Da wa'ancan 'yan siyasa kashe mu raba suke yi. Sauran abubuwa duk wa'ansu ma'aikatan mu duka daman wannan shara ne, ba wani abu ba. Ba mu da wa'ansu wanda za su sa ido a lokacin nan, kawai da su da gwamnati ne. Gwamnati ne za ta ga musu ce to ga kasan mu nan, ga wanda za ku ɗauka. In China tana so ta ɗauki abin da za ta ɗauka, su dai ga ɗan abin da suke so China ta hudda musu. Haka ne ake yi. Abin da ke faruwa ne. To Talon kuma wannan abin ya haɗiye wannan abin, ya haɗiye wannan pipeline kin, saboda tare da shi da Bazoum suka yi wannan abubuwan, an kikkisa ababe da yawa wanda Talon iya kwante da wannan pipeline, suna hada-hada ta wannan abu na bututun wannan, babu abin da ya faru a gare su. To kun gani? To wannan shine yake gwada saboda su sun bi wannan doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya wadda Benin ta sa hannu, Nijar ta sa hannu a game da wannan doka wadda take an sa ta ne bisa kan tsari ne na inci na transit na ƙasa da ƙasa, musamman ƙasa wadda ba ta da gaba da teku, MPI enclave, wanda iya da durwa shi kuma ya huce da hajar shi a cikin ƙasa wadda take da teku, wanda kuma wannan ƙasar ko da a hali na yaƙi ne ba ta da dama ta ce ta hana hajar wannan wanda baya da teku ya huce da kayan shi. Suka taka wannan kundin tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda Benin kin ta sa hannu, Niger ta sa hannu. Suka taka shi, kuma ina ganin laihin China a cikin wannan al'amari. China ma suna gashi da suna mana huce a ciki. China abin da ya sa muke tafiya da su a yau, mun riƙe amana ta Baba Tanja, wanda Baba Tanja ya ce daga kun gansu kun san su. Eh, ya ce dan haka wannan da su za mu yi aiki. Duk in ka ga wani wanda ba masu waɗannan kankanin idan ba ne, ya ce to ba namu ba ne. Haka Baba Tanja ce. To amanar Tanja ce muka riƙe, kuma su rappeler, kun san kullun shi surtu Bature da sauransu iya san tarihi da sauransu. Ku kwatanta musu NCNSP, mun riƙe amanar Tanja na za mu tafi da ku, kuma muna tafiyar wannan da ku saboda kowa ya amfana, ba kamar yadda kuka saba ba ne da wa'ancan 'yan siyasa. Da wa'ancan 'yan siyasa kashe mu raba suke yi. Sauran abubuwa duk wa'ansu ma'aikatan mu duka daman wannan shara ne, ba wani abu ba. Ba mu da wa'ansu wanda za su sa ido a lokacin nan, kawai da su da gwamnati ne. Gwamnati ne za ta ga musu ce to ga kasan mu nan, ga wanda za ku ɗauka. In China tana so ta ɗauki abin da za ta ɗauka, su dai ga ɗan abin da suke so China ta hudda musu. Haka ne ake yi. Abin da ke faruwa ne. To Talon kuma wannan abin ya haɗiye wannan abin, ya haɗiye wannan pipeline kin, saboda tare da shi da Bazoum suka yi wannan abubuwan, an kikkisa ababe da yawa wanda Talon iya kwante da wannan pipeline kin. Tunda lokacin da Bazoum ya taho Benin, ya zo ya ba da wani speech kin shirshi da Talon, na gansa a tsaitsaye da ɗan wannan kinsu. Eh, a nan Bazoum ya ce mishi, ah, wannan ai pétrole kin nan sai ça c'est le pétrole béninois. Eh, wannan pétrole kin na 'yan Benin ne ai. Il faut pas dire le pétrole nigérien, mais le pétrole donc du Bénin. Ah, ya ce wannan pétrole kin na 'yan Benin ne. Voilà. Patrice Talon ya ji daɗi. To shi ne yake gani ana haka zai samu wannan, kawai aka ce daram, shikenan an tsaye da Bazoum. Ta sake zani. A suka gudu suka ce a tai sai dawo. Patrice Talon har da intérêt kin shi anan. To shi yasa yanzu tunda wancan na farko da ya huce ma, ai barazanar da suka yi. Patrice Talon, yau 'yan Benin su ne za su ƙara shan wahala. Duk da mu ma muna shan wahala, na ce 'yan kasuwar mu je le comprend su yi haƙuri. Wannan al'amari na security, wallahi Allah ya himu mu da a buɗe boda. Mutanen waɗannan sojojin waɗannan maƙiyanmu wanda muka kora suna Benin. Ina mai tabbatar muku wallahi suna nan. Mutane diya sun sanar da mu suna nan, sai na speaking sun sani ai. Sai na sun san da suna nan. Kuma Lamine Zeine ce a yanzu babu ma ɗinɗimi fa, yanzu muna gani garas muke gani. To wallahi sun matallahi buɗe wannan boda, in kuka buɗe sai kun yi nadama. Ni ina gaya muku haka. Kuma 'yan CNSP ba za su raba su buɗe. Kuma ni bai ban ra'ayin wannan, bai cikin ra'ayina na a buɗe boda a yanzu. Boda in tana so ta tsaya shekara guda ma, wannan bututun man muna iya virer kin shi in ɗan nan zai kama mu, in plus dan nan zai kama mu, mu yi virer kin shi ya bi ta Chad ko ya bi ta Lome ko ta ina zai. Yanzu ga usine nan za a yi a Doso ko, to wannan usine kin da za a yi ta Doso, za a yi ta an ce dan 18 mois za a kare ta. Muna iya haƙura. Révolution bayan ta dole sai an wahala. On peut pas faire des omelettes sans casser les œufs. Bai yiwuwa. Dole ne, il faut qu'on souffre. Tous les pays qui se sont libérés sai da suka yi gwagwarmaya. Ba haka ba da cikin barci da cikin rabe-raben kai suka ci, sai da haɗin kai, sai da haƙuri. Lokacin daɗi zai zo, amma dole sai mun yi haƙuri. Rabe-raben kai ba namu ba ne. Egoism da wannan baƙin ciki na hasada da yamu yawa 'yan Nijar, wallahi sai mun hudda shi. Na rantse. Muna da wannan gubal a zuciyarmu.
Yanzu mu da muke wannan abin, da yawa ma ƙarin mu suke ji. Me za ka samu? Me ake maka? Me kaza kaza? Wallahi saboda ƙasa ta nake yi. Kuma mu da muke wannan dan ko gobe bayan mu wasu za su ce mun yi, kamar yadda Tanje yake cewa, ko da bayan raina a ce na yi. Za a ce Malam Faffa ko da yaushe ne a cikin tarihi an ce ka taimaka ma ƙasar, ka yi gwargwado. Kuma da yawa suna mu shaida ta alkhairi, da yawa suna mu addu'a. Ba za ka rasa ba samun daman bara gurbi wanda ko ka yi kyau za su ce a'a, annabi ma ya zo an koshe abin da ya baranta na kai, kai waye? To wallahi muna yin shi a matsayin na jihadi. Kuma wallahi guguwa da take tunkaro mu ba karama bace. Na rantsi da Allah, mutanen nan yaƙi ne suke so su kamu. On peut pas chasser wa'annan mutanen ku yi tsammani ils vont croiser leurs bras comme ça là. Non, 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 non. Ils vont pas nous laisser comme ça. Ils vont pas nous observer comme ça. Ils vont essayer de faire quelque chose. In ba mu tashi ba daga barci, za su zo su tarwatsa mu. Allah kiyaye. To a yanzu aka ce shekaran jiya suka zo suka yi arrêté kin cinq de nos compatriotes et ils étaient même allés loin pour les qualifier de terroristes. Hein? C'est-à-dire c'est quoi? C'est une provocation de guerre. Na ce muku Benin yaƙi ne horon shi take tura ta, take cewa ki shiga, ki shiga, babu ruwanki. Ke ba abin da zai faru, mu ne za mu yaƙe su. Shiga, shiga. Talon kuma ga asarar shi da yake gani zai yi, tunda yanzu kwantarakin waccan da aka yi da kuɗin da suka je da tsarin da aka yi, yanzu tsari ya lalace saboda Bazoum baya nan. Shi yasa suka so suka tai wuf. Ai CEDEAO ki ma, ai suwaye CEDEAO? CEDEAO sai kuwa shine da Tinubu da shi da wannan Antony Blinken da horon shi sun ba su kuɗi. Kuma hallo da Ouattara an ba su kuɗi. Kuɗin wannan sun ci shi, sai sun amayo shi, sun san nasaran da yake. Nasaran ka fara mishi aiki, in ka bari ma kashe ka zai. Ko ka ci gaba ko ya kashe ka. In kuma ka ci gaba ka biya mishi buƙatar shi, daga ƙarshe dai kai in baka yi ba hankali kashe ka zai. Kamar yadda na baku misali na yanda a da cikin wannan na George Bush abin da ya hudi. Mu muna gaya muku, mu cikin su muke, mun sani irin hatsarin su. Ku da kuke can gida ba ku san hatsarin su ba. Mutane suna nan, ah, en tant qu'intellectuel, ouais, la démocratie, voilà, nous, voilà, wannan kawai régime militaire ne, kowa kawai sai soja sai wa. Ku zamuna nan a zo a tarwatsa muku kasal. Sojan wannan sun yi ku kishin kasal. Na rantsi da Allah, wa'annan kasa da rai ce suka yi. Wannan addu'ar mu suke buƙata a yanzu. Wannan ba temps ba ne na guerre politique, ba temps ba ne na division, temps ne na union, mu kama junan mu. Kasal wannan in ta zo wani abu ya same ta, duka za mu rasa. Mu ma da muke nan sai abin ya shahe mu. Barantana ku da kuke tsakal wutal. A wuta ne kuke, a tsakal wuta ne kuke, kuna gaki ne kawai da wannan fa. Allah kiyaye. Ba ma tsorata ku, gaskiya ce muke gaya muku. Na rantse da Allah gaskiya muke gaya muku. Mutanen nan suna Benin. Eh, abubuwa wa'ansu a dunkule za mu ba ku, amma ina mai tabbatar muku suna Benin. Wayannan duka waɗanda muka koran nan yawancin su suna Benin. Akwai waɗanda masu hatsari suna nan, suna nan a Benin. Su ayan sai na speaking sun san abin da yasa suka ce bisu buɗe bodal wannan. Wannan yaƙin da muke yi fa, wallahi na gaya muku, wannan lutte kin da muke yi, wannan guerre kin da muke, c'est une guerre existentielle muke yi. Ko mu samu ƙasar mu ko mu rasa ƙasar mu ne. Ko ta ware ko ta wallare ne. In kuka tsaya da wannan guerre politique da kuke, da irin waɗanda mutane muke ga suna waɗansu irin analyse bidon kinsu, da waɗanda suke yaƙal mu, suke gani mu masu tsatsauran ra'ayi ne, ku komi ku ce a'a yi kaza, ka a buɗe boda, kal a buɗe boda, ya kaza kaza. Ɗan uwa diya na kwatanta musu, diya sun muni inbox suna kuka, na ce ku yi haƙuri. Mu ci gaba da sa ƙasar mu addu'a, amma bodal wannan hatsarin da yake tattare da ita ba ku sani ba ne. Dan haka boda ba za a buɗe ta ba. Yanzu da suka kama cinq de nos compatriotes har suka yi qualifier kinsu da terrorism, ba suna jire ba mu ma a fara kama 'yan Benin ko a fara bugun 'yan Benin. Kal ama 'yan Benin komi, 'yan Benin bayin Allah ne. Patrice Talon shine manahuki, Allah ya tarwatsa shi, Allah ya maida mashi anne shi. Kuma su waɗannan annamimai da suke cikin gidan Patrice Talon, les virus là qui sont au Bénin, Allah ya aniyantarkin su. Mu sa su addu'a. Ƴan uwanmu da suke aikin haji, wannan 10 na Zulhijja, Allah ya karɓa addu'a. Tsayuwar Arfa, ku sa Nijar addu'a. Mutane ƴan uwanmu da suke aikin haji, ku nake aika ma wannan sako, ku sa ƙasar mu addu'a. Ranar wannan ta tsayuwar Arfa, ku wuni kuna sa Nijar addu'a. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ba mu nasara bisa kan waɗannan abokan adawa. Allah ya zamanar da lahiya a cikin ƙasar mu. Wannan yaƙi da ake so a kama, Allah ya kama hannun waɗannan annamimai. CEDEAO har yanzu ba su bar wannan yunkuri na kamun yaƙi ba. CEDEAO dama su wane ne? Senegal ce da Cote d'Ivoire da Benin da Nigeria. Nigeria na gaya muku ku hudda ta wannan, c'est à écarter. Nigeria tun karan farko, ku je ku diba Kibla FM yanda na tashi. Duk wanda suke so su ga programme kina, tun da aka yi kudeta yau 10 mois, ku tafi Kibla za ku iske programme kina. Kudeta Niger, ku sa Kibla FM, wannan gidan rediyo wanda yake New York a nan na Fuad Umar ɗan Ghana.
Ku je ku diba. Duk wani fashin baki da kuke so, tun da aka yi kudeta har yau, irin ababen da na hudi su ne suke tahiya dalla dalla. Ku je ku diba ku gani. In dai ana bin kuma shawara, insha Allah za a ci nasara. Dan haka Benin faɗa suke so, shi yasa suka kama mu. Na farko kun ga da suka ce ba su buɗe boda sai an bar abin ne, ba su barin bututun mai ya huce sai an buɗe boda. Suka kai bayan an kare haka suka ce duk wani ɗan Nijar wanda ya ƙetara gaba ta teku na Isa za su halbe shi. Ka a bar duk wani ɗan Nijar ya shigo Benin, kal a bar duk wani ɗan Nijar wanda yake Benin ya huta. Ku diba, wannan ba shan faɗa bane. Bayan haka yanzu suka zo nos agents suka kama cinq de nos compatriotes, suka ce deux d'entre eux sont des terroristes. C'est quoi? Wai suna nema wai su comploter, wai coup d'état, wai a ma Talon. Ku diba ku gani, wai ba za a kai su ba su yi contrôle saboda shi da 'yan China ya so, wai kawai 'yan WAPCO Benin da su da 'yan China su ne za su zo su yi komai da komai inspection, babu 'yan Niger in ya so su yi sata. Ni da kayana ka ce ba zan sa ido ba? Wani irin renin wayo ne wannan? Wannan ai takula ce ta faɗa. Kuma duka iya cikin wannan yarjejeniya da aka yi ka sa hannu. Ya keta duk waɗansu doka na doka wannan na abin ne alaƙar ƙasa da ƙasa. Ga watan doka da ya taka ta Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙasa da bata da gaba da teku. Ga wannan yarjejeniya ta contrat da ya saba. Ga 'yan ƙasar mu da yake menacer. Menene yaƙi yake so? Faranshi take tura shi. Suna so su zo su wargaza Niger saboda suna traverser kin crise énergétique. Shi en même temps gashi ya amshi kuɗin horon shi, kuma ga wannan kuɗi da ya kwante da shi da zai samu a game da wannan bututu na mai yanda suka yi magana da shi da abokin shi. To yanzu abokin shi baya nan, al'amura sun lalace. Wannan abin da ke faruwa kenan. Yaƙi ne ke so a yi tsakaninmu da mu da shi, in so horon shi da sauran ƙasashen wannan da za su huta a zo a tarwatsa mu ƙasa. Wallahi ku tashi, guguwa da take tunkaro mu ba ƙarama bace. Ina da maganganu da dama, in na biye wannan fashin baki da zan yi sai in share minti awa guda. To insha Allahu sakamakon wataran in abubuwan suka yi wa mutane ba su da data, abin zai ba su wahala. To wannan insha Allahu ko zuwa gobe ko jibi na ɗora a bisa kan wannan maganganu, za mu ci gaba da yin su ne don mu faɗakar da 'yan uwa su farka daga barci. Afirka mu farka, 'yan Nijar ku farka, 'yan Benin ku farka, ku kama hannun Talon. Talon yaƙi yake so, kuma ba yaƙin shi bane, yaƙin horon shi ne da Amurka yake so shiga, saboda suna traverser kin crise énergétique. Suna so tunda shi yanzu wannan 'yan horon shi uranium kinsu bai shigowa sai an buɗe bodar Benin. Kuma hallo shi yasa Patrice Talon yake wannan, Faransa take tura shi saboda su samu su shigo su tarwatsa mu, uranium kinsu ya huce. Kuma shi kuma kwangilar shi daman da aka bashi ya amshi kuɗi, Tinubu ya amshi kuɗi, shi ya amshi kuɗi, Ouattara ya amshi kuɗi, ya can ya mai nasekin gashi da suna Burkina. Kun gani yanda sojojin shi suke shigowa Burkina, suna nema su zo su yi kudeta a Burkina. Mali, Mauritania tana menacer kinsu. Niger aka gama ta da Benin. Abin da suke so su tarwatsa waɗannan ƙasashe na AES, wannan shine gurin waɗannan ƙasashe na Nasaru. To Allah ya mu maganin su. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Malamai ku ci gaba da alƙunutu, waɗanda suke aikin haji, tsayuwar Arfa, ku sa ƙasar mu cikin addu'a. Allah kare wannan gwamnati na CNSP, Allah ya kare su, Allah ya kare Niger, Allah ya kawo mu kwanciyar hankali. Ta Patrice Talon, Allah ka mu maganin shi. Allah kai ne mabuwayi, Allah ka mu maganin shi, ka mu maganin wannan annamimi da waɗannan nasaru. Allah ka wargaza su, ka dammara su, Allah ka walakanta su yanda suke nema su walakanta mu. Allah ka kare ƙasar mu. To assalamu alaikum.